Iran ta ce tana son ba da fifiko ga diplomasiya domin kaucewa yaƙi da Amurka. Hukumomi a Gaza sun ba da rahoton kisan mutane 32 a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai. Zabtarewar ƙasa ta yi ajalin mutane a wata mahaƙar ma'adanai a gabashin Congo. Hukumomi a yankin Dnipro da ke gabashin Ukraine sun ba da rahoton mutane akalla biyu, wato mutuwar mutane akalla biyu. Biyo bayan wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai a cikin daren Asabar wayewar yau Lahadi. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha ta yi alkawarin dakatar da kaiwa birnin Kiev, fadar gwamnatin Ukraine, hare-hare, bisa buƙatar shugaban Amurka Donald Trump har zuwa wato wannan rana ta 1 ga watan Fabrairu. Shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya bayyana cewa yaƙi ba abu ne da zai wato da ƙasarsa wato da zai gyara ƙasarsa da Amurka ba. Tare da bayyana cewa yana son baiwa diplomasiya fifiko domin warware takaddamar da ta kunno kai a tsakanin Tehran da Washington. Wannan furuci na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da yin barazanar kai wa Iran hari, a wani lamari da duniya ke ganin na iya zama haɗari da ka iya haifar da gagarumin rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Firaministan Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ya ziyarci Iran a jiya Asabar, da ya jaddada wa Tehran cewa ƙasarsa na goyon bayan duk wani ƙoƙari na kaucewa tashin hankali domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron yankin. A daidai wannan lokaci, rundunar sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, ta yi gargaɗi tare da ƙwaƙƙwaran kashedi kan cewa Iran na wani shiri na atisayen sojojin juyin juya hali wanda zai gudana a kwanaki masu zuwa. Wasu jerin hare-hare da Isra'ila ta kai a jiya Asabar sun yi ajalin mutane 32 da suka hada da mata da ƙananan yara a zirin Gaza, a wani lamari da ke ƙara nuna raunin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka rattaba a Oktoban bara. Ma'aikatar kare fararen hula ta Gaza ta ce harin ya auna wasu gine-gine da tantunan 'yan gudun hijira da kuma wani ofishin 'yan sanda. Sannan kuma ta ce harin na zama mafi muni da Isra'ila ta kai tun bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Daga nata ɓangare, rundunar sojin Isra'ila ta fidda wata sanarwa inda ta ce ta kai waɗannan hare-hare ne domin daƙile wata barazana bayan da wasu mayaka takwas suka fito daga cikin wani ramin ƙarƙashin ƙasa a birnin Rafa, lamarin da ta ce ya saɓawa yarjejeniyar da aka rattaba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rahotanni daga gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na cewa zabtarewar ƙasa a muhimmiyar mahaƙar ma'adanai ta Rubaya da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen 'yan Ventura ta yi ajalin mutane da dama a ƙarshen makon nan. Majiyoyi masu alaƙa da ƙungiyar 'yan tawayen ta 'yan Ventura a arewacin Kivu sun ce wannan ibtila'i ya ritsa da rayukan aƙalla mutane 200, yayin da wasu da dama suka jikata. Har ila yau, wani mai magana da yawun gwamnan lardin na ɓangaren 'yan tawayen na 'yan Ventura ya ce waɗanda suka mutu sun haɗa da masu haƙar ma'adinai da yara da kuma mata 'yan kasuwa. Haka zalika, wasu majiyoyi sun ruwaito cewa wuraren haƙar ma'adinan sun rufta ne a ranakun Laraba da kuma Alhamis. Kana kuma gwamnan yankin ya ba da umarnin dakatar da aiki a gurin da lamarin ya faru, tare kuma da ba da umarnin korar mutanen da suka gina matsuguni a kusa da mahaƙar ma'adinan. An tabbatar da mutuwar mutum ɗaya yayin da wani ya jikkata a wasu hare-hare da jirage maras matuƙa, wato da aka kai da jirage maras matuƙa a yankin Tigray na ƙasar Habasha. Wani babban jami'in yankin na Tigray ya ce an kai hare-haren mabambanta ne kan wasu motocin dakon kaya a kusa da yankunan Enito da kuma Jandenta, wato Jandebta. Sai dai babu wani ƙarin bayani kan mai motocin suke ɗauke da su. Amma 'yan fafutuka da ke goyon bayan gwamnatin ƙasar sun yi iƙirarin cewa motocin na ɗauke ne da tarin makamai. Ana ganin sabbin hare-haren a matsayin alama ta barkewar sabon rikici tsakanin dakarun gwamnati da kuma na yankin Tigray. Dakarun Habasha sun wato kwashe tsawon shekaru 2 suna gwabzawa da mayaƙan Tigray a rikicin da ya yi sanadin rayukan dubban mutane. A watan Nuwamban shekarar 2022 ne aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya, sai dai an ci gaba da samun saɓanin ra'ayoyi akan batutuwa da dama, Ciki har da waɗanda suka hada da rashin jituwa kan yankunan da ake rikici a kai da kuma kwance ɗamarar sojojin yankin na Tigray. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai kuma a gyara zama domin sauraron shirin sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. A cikin shirin za a ji cewa rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi jami'anta kan kiyaye cin zarafin fararen hula a wuraren ayyukansu. Za kuma a ji yadda mata ke fama da wasu matsaloli na kiwon lafiya sakamakon irin zaman rashin daɗi da suke yi a gidajen aurensu, musamman ma a arewacin ƙasar. Su kuwa ƙasashen Mali da Nijar da Mauritania da Chadi da kuma Burkina Faso na wani zama ne na ƙarfafa dokoki kan batun bautar da jama'a. Muna tafe da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka da kuma rahoton nan namu na musamman na kundin 'yan mata. Amma mu fara daga Najeriya kan batun kare haƙƙoƙin fararen hula. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi jami'anta a jihar Zamfara kan kiyaye mutuncin fararen hula da ma kaucewa cin zarafinsu a yayin da suke gudanar da ayyukansu. A wani taron da rundunar ta shirya a garin Gusau, ta buƙaci sojojin da kuma su kare mutuncin rundunar ta hanyar yin aiki kamar yadda doka ta tanada. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da rahoto a kai.
Rundunar sojan Najeriya ta ce ana shirya tarukan horarwar ga sojoji da ke fagen daga domin ƙara fahimtar da su game da dokoki da mahimmancin bin su a yayin gudanar da aiki, musamman kiyaye mutuncin fararen hula. Wakilin shugaban rundunar sojan ƙasar a wurin taron, General Waidi Shaibu, ya ce bin dokokin aikin soja wani ɓangare ne da ya rataya wuyansu.
A matsayin ku na ƙwararrun sojoji, wajibi ne ku gudanar da ayyukanku bisa ƙa'idojin dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin aikin soja. Duk da yake ana fafatawa da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, amma dai wajibi ne bin kundin tsarin mulkin Najeriya, saboda yana da mahimmanci ƙwarai domin tabbatar da cewa ba a tauye haƙƙin jama'a ba.
Sojoji a jihar Zamfara na ci gaba da fafatawa da 'yan bindiga domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A cewar kwamandan Brigade ta ɗaya da ke Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara, Brigadier Janar Mustapha Jimo, abin ayaba ne gami da jinjina ma sojojin kan ƙoƙarin da suke ba dare ba rana don kare al'umma. Inda shi ma ya buƙaci da sojojin su ci gaba da kare haƙƙin al'umma, wanda dama shine babban burin rundunar.
Rundunar sojan Najeriya na ci gaba da jaddada aniyarta ta ganin an ci gaba da yin aiki kan da'a da kuma kiyaye doka da ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam wajen gudanar da ayyukanta a cikin sarƙaƙƙiyar yanayin tsaro na yau, inda sojoji sukan yi aiki a tsakanin fararen hula. Bin ƙa'idojin aiki da mutunta doka sun kasance muhimman ginshiƙai a ayyukan soji, kuma hakan na tabbatar da cewa bin dokar aikin zai ƙara mana amincewa ta al'umma.
A baya dai an sha zargin sojoji da take haƙƙin ɗan adam a Najeriya, abin da masanin tsaro a Najeriya Dr. Abubakar Abdulkadir, malami a jami'ar Umaru Musa Yar'adua, ke ganin tarukan gami da horarwar da ake wa sojojin abu ne da ya dace kuma ya kamata a ƙara bunƙasa shi.
Abu ne abin yabawa, musamman diba da yadda su hukumomin sojojin suke ta fama da matsaltsali na samun rahotanni, musamman daga ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama na cikin gida ma da kuma na waje, hatta ma ƙungiyoyi waɗanda suke fafutukan kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, duk sun yi ta ƙorafe-ƙorafe a baya har kawo yanzu game da irin yadda sojoji ɗin suke gudanar da ayyukansu, wanda hakan ka sanya su wasu daga cikin waɗanda ba su gani ba ake take musu haƙƙi.
Masana harkokin tsaron dai na cewar kyakkyawar alaƙa da mu'amala tsakanin jami'an tsaro da farar hula da kuma kare mutuncinsu na taimakawa jami'an tsaron wajen samun bayanan sirri daga al'umma. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
Har yanzu dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda a wani yunkuri na ƙarfafa matakan tsaro da farfado da tattalin arziki a yankunan da rikice-rikice suka shafa domin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, gwamnatin Najeriya na neman taimakon tsofaffin sojoji domin dawo da tsaro a wasu sassan ƙasar tare da taimako wajen tsare wurare da ikon gwamnati ya yi rauni a faɗin Najeriya. Wannan matakin ya sanya shugabannin ƙungiyoyin tsofaffin sojoji murna da wannan labarin, inda suka sha alwashin sadaukar da rayukansu don kare martabar ƙasar su. Ga Ibrahima Yakubu ɗauke da ƙarin bayani.
A bisa dukkanin alamu dai wannan mataki na daga cikin sabbin dabarun ƙarfafa tsaron ƙasa da kuma dai farfado da harkokin tattalin arziki, musamman ma dai a yankunan da rikice-rikice suka daɗe suna addabar al'umma, waɗanda ke zama babbar barazana ga ci gaban kowane fannin rayuwa. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa mai ritaya ne ya bayyana hakan, inda ya ce an kafa kwamitin mutum 18 da zai jagoranci shirin kwato wasu yankuna tare da inganta rawar da tsaffin sojojin ke takawa wajen inganta tsaro da zaman lafiyar ƙasa. Lamarin da ya sanya ƙwararru a harkan tsaron ƙasa irin su Dr. Awal Aliyu da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin sojojin Najeriya da suka yi ritaya ke bayyana tasirin wannan matakin.
Dawo da su fagen daga ba yana nufin wai tsofaffin sojoji za su zo su ɗauki bindiga su je su yaƙi ba ne. A'a, za a yi amfani da tsofaffin sojojin ne wajen tattara bayanai na sirri, saboda an riga an koyar da tsofaffin sojoji a irin wa'annan dabarun. Mutum ya shekara 35 yana aikin soja, ya san menene yaƙi, ya san ya ake ana gano matsalolin yaƙi. Yanzu bayan kuma barin aikin sojan, an je an shiga cikin al'umma, an zama kamar civilian.
Kamar dai yadda masana tsaro tattalin arzikin ƙasa suka nunar, wannan yunkuri dai zai taimaka wa ƙasar ainun bisa la'akari da yawan dubban sojojin Najeriya ƙwararru a harkar kowane fannin yaƙi da za su yi amfani da ƙwarewarsu wajen taimakawa sabbin jini sojoji domin shawo kan bakin zaren dukkanin matsalolin taɓarɓarewar tsaro, a cewar Navy Captain Umar Abubakar Bakori mai ritaya.
Don experience abu ne wanda yake ba za ka iya sayan shi ba. To akwai muna da tsofaffin sojoji waɗanda suke da experience da yawa. Domin kamar yadda na sha faɗa, wannan aiki na maganar internal security ba aiki ne na soja ba, aiki ne na 'yan sanda. To inda 'yan sanda suka yi failing, suka kasa yi, shine soja ke shigowa. To akwai inda aka yi training ɗinsu. Sannan aikin ba wanda abu ne da ke neman physical aiki na ƙarfi ba. Ko tsohon mutum information ya gani, ya san yadda zai passing, ya san abin da ya gani, yadda zai analyzing ɗinsu, bai da buƙatar ƙarfi.
Daga cikin ayyukan da za su yi dai sun haɗa da tattara muhimman bayanai, to sai dai sun buƙaci haɗin kan al'umman gari, ganin cewa dai ƙarfinsu ba kamar na sabbin matasa sojoji ba ne, domin ƙarfafa musu aiwatar da abin da ake son cimma. A cewar Dr. Awal Aliyu, ƙwararren masanin tsaro a Najeriya.
Sai aka gano cewa idan aka ɗauko tsofin sojojin nan, aka ba ɗora musu nauyin nemo bayanan sirri da yadda za su riƙa isar da bayanai na sirri a kan lokaci, wanda zai taimaka wajen warware matsalar tsaro, zai taimaka gaya wajen gano suwaye masu aikatawa, ya suke suna aikatawa, a ina suke shirin su aikata kafin su aikata.
Wasu daga cikin tsaffin sojojin da tashar DW ta zanta da su sun fito fili karara sun bayyana cewa a shirye suke wajen sadaukar da rayukansu domin dai kare martabar ƙasansu. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya jaddada cewa shirin zai magance tushen matsalolin tsaro da suka shafi tattalin arziki da zamantakewa a yankuna masu rikici. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, a gefe guda a arewacin Najeriya ana ganin mata da dama na fama da wasu cututtuka, musamman ma matan da suke gidajen auren su, yayin da ake ganin matan na cikin kwanciyar hankali da jin daɗi na rayuwa, sai dai kuma a baɗini rayuwarsu ba ta cike da walwala. Wakiliyarmu ta jihar Jigawa, Zainab Sha'ibu Rabaringim, ta duba mana wannan matsalar.
A lokacai da dama zaka ga mata a gidajensu suna zaman jin daɗi, kwanciyar hankali da kuma lumana da kuma walwala, sai dai kuma akasin haka, wasu zaka gansu a cikin wadata, jin daɗi, amma babu kwanciyar hankali. Hajiya Hauwa ta gaya min cewa tana ɗaya daga cikin matan da suke cikin walwala amma ba ta da kwanciyar hankali.
Da kin ga muna rayuwa ta jin daɗi da shi, to amma yanzu da Allah ya rufa masa asiri, kin ga abokai da suke ba shi shawara arziki babu, ya watsar da su, ya sauya wasu, kuma yanzu ya kwaso su ɗabi'u wanda gaskiya tun asali mu ba mu san shi da shi ba. Ko yaya mutum ya ɗan taɓa ni kaɗan, ba wani abu ne mai zafi ba, amma sai kika hankali raina ya ɓaci, na ji haushi ne, ta faɗa ne ta faɗa.
Ga matan da suke jin daɗi kenan. Mata da yawa an sake su, an bar su da 'ya'ya, wasu kuma suna cikin gidan amma ba a kula da su, ba kuma a kula da 'ya'yansu. Yayin da wasu suke ganin mazajensu a matsayin abokan zama da za su ba su shawara, mazajen na rikidewa su zama wani abun kyama ko kuma abun gudu ko abun tsoro. Kamar yadda Ibdiya ta gaya min nata labarin.
Ana samu don wallahi wani sa'in aka buga maka kanka.
Tunanin nan suka haɗu suka maka yawa, ka rasa inda za ka ɗora kanka. Miji ya dandaƙa ma, 'ya'ya su yi maka, wurin aiki a yi maka, sai ka ji rayuwarka gaba ɗaya ba ta daɗi. Wani sa'in kana tafiya sai ka ji kamar ana ɗaga ka sama, kuma wallahi duk ɓacin rai ne, ba komai ba.
Me yake sa mata da suke cikin gidajen mazajensu ko kuma waɗanda suke waje suke fama da mental health, wato cutar ƙwaƙwalwa, ba tare da an sani ba? Ya ake gane wannan cuta? Ya kuma ake maganinta? Dr. Nasiru Jinjini masanin cututtukan ƙwaƙwalwa ne wanda aka fi sani da neurologist.
Wannan yana danganta ne saboda sinadarin hormones da yake shiga jikinsu. Za ki ga wani lokaci mata yawanci sun fi samun. Akwai kuma wanda ake kira bipolar, shine mood swing. Wani lokacin ka ganta tana ta fara'a, wani lokacin kuma sai ga ta zo duk wani abin duniya na gaba ɗaya ya dame ta. Kawai ga yalwa a gida, ga abin nan, amma kawai sun tashi da baƙin ciki haka. Ko kuma ɗan abu kaɗan sai ga kawai ya sa sun ɓata rai, abin har ya wuce kima. Amma kuma a asibiti akwai magunguna wanda ake amfani da su wanda suke taimakawa.
Malam Aminu Baba Waziri, limamin da ke masallacin Takur Commercial, mai addinin Musulunci yake dangane da matan da ke fama da mental health, wato matsalan ƙwaƙwalwa a cikin gidajensu, wanda yawanci suna samun wannan cututtuka daga irin matsaloli da suke fuskanta daga wajen mazajensu?
Musulunci yana da tsare-tsare, wato idan zama ya ƙi zaunuwa, matar ta ga cewa tana cikin cutuwa, shari'a ta yarda wannan mata ta fanshi kanta da kanta. An ce khul'i shine sadakin da aka bata ta dawo da shi ko ƙasa da shi ko sama da shi, kuma a sauwaƙe mata ta je ta auri wanda take so. Kin ga akwai mataki na saki. Sannan kafin wannan akwai tsari da Alƙur'ani ya kawo na abin da ya shafi kiran waliyai, a zauna a tattauna domin a warware dukkanin wasu matsaloli na aure.
Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Sha'aibu Rabaringe, DW Hausa.
To madalla. Shirin zai ɗora ne da wani matakin yaƙi da bauta a wasu ƙasashen Afirka, inda ƙasashen Mali da Nijar da Mauritaniya da Chad da kuma Burkina Faso suka buɗe wani zaman taron ƙarfafa dokoki akan batun bautar da bil'adama, kamar yadda za ku ji a rahoton da wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, ya aiko mana.
A nan Nijar dai har yanzu akwai wasu sassan ƙasar inda ake amfani da wannan matsayin, yayin da wani sabon cin zarafi irin na launin fata ko jinsi da wariya ke tasowa sannu a hankali daga cikin al'ummar, a cewar Ali Buzu, shugaban fitacciyar ƙungiyar nan ta Timidria da ke fafutukar yaƙi da bauta a Nijar, ke cewa.
Depuis plus de 30 ans, Timidria œuvre avec constance aux côtés des communautés concernées au Niger.
Ya ce sama da shekaru 30 Timidria ta jajirce wurin ganin ta hana bauta a Nijar. Ta hanyar wannan zaman taron kuma muna sa ran kawo irin tamu gudunmuwa a faɗin nahiyar mu, tare kuma da ba da ƙwarin gwiwa na kare al'umma, musamman yara da ake yi wa mummunan kallo a matsayin bayi.
Notamment pour les enfants et les jeunes issus d'ascendance servile.
An gayyaci ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama daga cikin ƙasashen. Abdullahi Muhammad Gumur na daga cikinsu daga ɓangaren Nijar.
E taron an yi shi ne bisa harkar bauta, bisa harkar wariyar fata, bisa harkar wani ta ƙabila za a hukunta shi daidai da doka ta ce. Mutane suna dibin harkar bauta ta kai har ya zamanto inda wani wuri sai a ce baka da gado, ko kuma wani wuri a ce kai baka cancanta ba ka zan wani babban mutum a wani yanki, ko kuma bai kamata ba kai ka zan wani malami.
A wannan sabon karnin da ake ciki, wariya akan dalilan siffa ko bauta ko kuma akan jinsi ko launin fata abu ne da ke zaman ƙalubale ga ƙasashen duniya, kamar yadda Dr. Umar Kalume, wakili na musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a sashen kare haƙƙin bil'adama, ke cewa.
Tous les êtres humains naissent libres et égaux en dignité et en droit.
Ya ce ilahirin 'yan adam na zuwa duniya ne da matsayi guda. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada wa ƙasashen duniya cewar wariya da bauta da duk wani abun tsangwama da kyama sun yi hannun riga da ƙa'idodin ƙasa da ƙasa kan batun kare haƙƙin bil'adama.
Sont incompatibles avec les normes internationales relatives aux droits de l'homme.
Hukumomi a Nijar dai sun jima suna ɗaukar matakai na ganin an ƙarfafa dokokin da za su kai ga haranta bautar da mutane a ƙasar, kamar yadda ministan shari'ar Nijar Malam.
Aliyu Dauda ke cewa.
Majeure entreprise par le Niger dans la lutte contre l'esclavage et les pratiques.
Ya ce irin matakan da ƙasar Nijar ta ɗauka a yaƙi da bauta, akwai wasu sabbin sauye-sauye da aka shigo da su a ƙudurin hukunce-hukuncen Penal Code ta hanyar baiwa ɗabi'ar bauta matsayin babban laifi. To me zai hana mu yi amfani da al'adunmu da addinanmu wajen girka dokokin da ke daidai da yanayinmu na kare haƙƙin bil'adama da aka zartar tun wajajen ƙarni na 18 da ke fayyace matsayin kowane ɗan adam a nahiyarmu?
D'une journée nationale de mobilisation contre l'esclavage.
Ana sa ran dai wannan zaman zai ƙarfafa dokokin yaƙi da bauta da ma wariya a waɗannan ƙasashen na Afirka. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka tare da Zainab Muhammad Abubakar.
Shirin na wannan makon zai fara ne da labarin samame da sojojin Uganda suka kai gidan jagoran adawa Robert Kyagulanyi.